السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, wadda cikin ni'imarsa da falalarsa ya ƙaddari rayuwarmu har zuwa wannan yammaci na wadai 1 ga watan Zulƙida, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 24 ne ko da nawa? 22 ga watan 6, shekara ta 2020. Allah cikin yardarsa da amincewarsa ya sake dawo da mu don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Bulugul Maram, wallafan shehin malami Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ji kanshi da rahama. In ba a manta ba, muna nan dai a cikin babi na farko a cikin Kitabus Sala, wadda shine babi da yake magana kan abin da ya shafi wato lokutan sallah. Lokutan sallah kamar yadda dai muke ji a cikin hadisai. Kamar yadda ya gabata a satin da ya wuce, mun karanta hadisi ko hadisin da muka tsaya a kan shi shine hadisi da aka karɓo daga Abi Barzatul Aslami, Allah ƙara mishi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar la'asar, sa'annan sai ɗayanmu ya koma masaukinsa a can wajen garin Madina, alhali rana tana nan, wato tana raye, ma'ana wani fatsi-fatsi bai fara shiganta ba. Sannan ya ce Annabi ya kasance yakan so ya jinkirtar da sallan isha'i. Sannan ya kasance yakan kyamaci mutum ya yi bacci kafin sallan isha'i, hakanan kuma ko ya hira a bayan sallan isha'i. Sannan mun ji cewa ya ce Annabi ya kasance yakan sallame, yakan gama sallan asubahi yayin da mutum yake gane wato wanda yake zaune da shi. Ya kasance yakan karanta wato ayoyi 60 zuwa 100 a wannan sallah ɗin ta asubahi. Wadda mun ji abubuwan da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisi har zuwa ƙarshen dai kaɗan daga cikin fa'idodi da malam ya kawo. A yau insha Allah za mu tashi akan hadisi na gaba, hadisin da malam ya ce wa indahuma, wato daga dai wajen Bukhari da Muslim din aka saka samu wannan hadisin, sun ruwaito cewa min hadisi Jabirin, daga hadisin Jabir, Allah ƙara mishi yarda, ya ce wal isha'a ahyanan wa ahyanan. Ita kuma sallan isha ya yi ƙari da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallace ta ahyanan wa ahyanan. Ma'anan ahyanan wa ahyanan shine wani lokaci Annabi yakan sallaci sallan isha daga farkon lokacinta, wani lokaci kuma baya sallatanta a farkon lokaci har sai can wato an kai zuwa kusan wato 1 bisa ukun dare, ko kuma zuwa wato kusan rabin dare. Shine ma'anan ahyanan wa ahyanan. Sai ya ƙara bayanin meye Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yace idza ra'ahu mujtama'u ajjala. Idan ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai sun haɗu, sun taru, wato sun gaggauta zuwa masallaci, sun taru daga farkon lokaci, sai Annabi ya gaggauta yin sallah.
Bi ma'ana lokacin sallan isha idan yayi, idan har annabi ya ga sahabbai sun taru, shikenan sai ya sallace ta a farkon lokaci. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, idan kuma ya ga basu fito da wuri ba, wani uzuri ya dan hana su zuwa masallaci da wuri, to sai ya jinkirta sallan isha din. Sannan sai wannan Jabir yake cewa wa subha, ita kuma sallan asubahi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan sallaci sallan asubahi da sauran, wato da duhu. Ma'anan galas, Malam Uthaymin ya ce shine wato duhu na ɗan gauraye da haske-haske. Wannan yanayi ɗin shi ake kira galas. Yayin da za ka ga duhu sannan kuma haske ya ɗan shiga cikin duhu, ya cakuɗu kenan, wannan yanayin ake kira galas. Malam Uthaymin ya ce shi ake nufi da wato ainihin galas. To Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai irin wannan lokacin yakan sallaci sallan asubahi. Malam ya ce faɗin Jabir da ya ce ahyanan wa ahyanan ɗin nan yana nufin wato ahyanan yuqaddimuha wa ahyanan yu'akhiruha. Wani lokaci yakan gabatar da ita, wani lokaci kuma yakan jinkirtar da sallan isha ɗin. Sannan wato idan ya ga, sai ya ƙara bayanin me yasa annabi yake jinkiri kuma me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake wato sallatanta a wato farkon lokaci. Wannan duka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yakan lura ne da yanayin taruwan sahabbai. Idan suka taru da wuri, to sai ya gaggauta sallan isha'i din daga farkon lokacinta. Idan kuma wato suka yi jinkirin zuwa, ba su zo da wuri ba, to nan kuma sai ya jinkirta wato sallah din. Sannan ita kuma sallan asubahi, shi Jabir ya ce ya kasance yakan sallace ta da wato sauran duhu da kuma wato haske. Yusalliha lakin hal ula an, wannan malam ya ce yusalliha bi ghalasin. Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji Malam Uthaymin ya ce ma'anar ghalas shine wato a samu cakuduwa na haske da kuma wato duhu. Wannan shine a taƙaice game da wato ainihin abinan tarjama na wannan hadisi. Sai kuma wato kaɗan daga cikin fa'idodi da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko ya ce annar rasula sallallahu alaihi wasallam kana yura'i halal mu'mini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kiwaci yanayi na mu'minai, wato sahabbai, yakan kiwaci wato yanayinsu. Kenan idan yau aka ce kana limanci a masallaci, to ya kamata ka rinka lura da me yake kaiwa ya komo game da masallacin da kake ja, sabida haƙƙi ne dole aka ɗora maka a kanka, to dole kuma ka rinka lura da abubuwan da ke kaiwa ya komo, me ke faruwa a masallaci. Dole mutum ya rinka kiyaye irin waɗannan abubuwa. Akwai waɗansu abubuwa da idan suna faruwa, akwai yiwuwan watakila maslahar ka kai kaɗai ne, to wannan kana iya ƙaura daga maslahar ka ka koma zuwa ga maslahar sauran jama'a. Amma idan maslaha ta kasance ta addini ce, wato ta wajibi ce, to nan kuma ba za a koma zuwa ga maslahar jama'a ba, domin ba za a ba da wato wata maslaha ga jama'a kuma a tauye wajibi ba. Wannan malam ya ce wato annabi yana da lura. Fa yu'ajjilu idza ijtama'u, idan ya ga sun taru lokaci guda sai ya gaggauta yin sallah. Wa in kana yuhibbu ta'khir, duk da cewa shi annabi ya fi so ya jinkirta sallan isha zuwa wancan lokaci da ya ambata, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Shi annabi a karan kanshi yana son jinkirtawa, to amma sabida maslaha na sahabbai da kuma lura da a samu jam'i din, to idan ya ga sahabbai sun riga da sun taru, kawai sai ya wato yi sallah, ya ja su sallah, a sallame, kowa ya kama gaban shi. Wa idza ra'ahum abtau ta'akhkhara, idan kuma ya ga ba su zo da wuri ba, sun yi jinkiri, wato sai ya jinkirta mura'atan lahum wa li fadilatil waqti aidan, Sannan yakan yi haka ne, yakan yi jinkirin ne saboda kula da yanayinsu da kuma lura da falala na lokaci. Kamar yadda za mu ji a wani hadisi na gaba a nan, Annabi yana cewa ya jinkirta sallan isha'i har zuwa kusan rabin dare, sa'annan sai ya fito ya sallaci isha'i. Yake cewa da ba dan kada in kuntata wa al'ummata ba, to da wannan shine lokacinta. To amma wannan duk da cewa ya fi so ya sallaci sallan isha din a daidai wancan lokaci, to amma yakan lura kuma da wato haƙƙi na waɗanda yake jagoranta. Yakan lura idan har ya ga cewa sun zo da wuri, to shikenan sai ya abinin ya gaggauta sallah din. Kamar yadda ya zo a hadithin Sayyidina Umar, wadda in ba na manta ba cikin muttafaqun alaihi ne ma, cewa wato a wata rana Annabi ya yi jinkiri bai fito sallan isha ba, sai har ya kai ga mata da yara ƙanana sun fara bacci. Sun fara bacci, sai Sayyidina Umar wato sai ya fito, sai ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sala ya Rasulallah, lokacin sallah fa yayi. Yace raqadatin nisa was-sibyan, wato mata da yara ƙanana fa sun fara bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar ya ce sai Annabi ya fito, alhali kansa na ɗigar ruwa, ya fito a lokacin ya ja su wannan sallan. Ya ce wallahi da ba dan kada na kuntatawa al'ummata ba, da yanzu nan da kuka gani shine daidai lokacinta, wato lokacinta mafi falala na a sallace ta a wannan lokaci din. Kenan farkon lokaci lokacinta ne, amma wani lokaci ya fi falala shine wancan lokaci din na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan jinkiri din. Almuhim, wannan dai fa'ida ta farkon nan tana karantar da mu cewa idan kai limami ne a masallaci, to wajibi ne ka rinka lura da yanayin mamunka. Ya wajibi ne mutum ya rinka kula. Idan da wani uzuri da zai sa a ɗan yi jinkiri, to babu laifi a ɗan yi jinkiri din. Haka nan kuma idan har akwai an ga cewa an haɗu, kasan muna da irin wannan. Yau idan aka ce mun rubuta lokacin tsaida sallah a jikin irin wannan allo, to da zarar lokacin ya yi ba tsaye da sallan ba, to sai ka ji masallaci ya ruɗe da surutu. Wani yana gurnani, wani yana ka rasa ma wani me yake faɗi. To wannan ya kamata mu gane cewa shi ma limamin da yake ja yana kula da yanayin mutane. Akwai yiwuwan watakila lokacin yayi, amma akwai wadda ake tsammanin cewa za su zo su riski sallah. To shikenan, dan an ɗan jinkirta kaɗan ba wani abu ba ne. Kada su ma musu wato iya ƙalilan ɗin nan da suke wannan wurin, kada su damu cewa ai ganin lokacin da aka sa za a yi sallah. Irin wannan yakan kawo saɓani ta yadda za ka ga wani a sanadiyan haka ya ƙaura daga masallaci ya koma sallah zuwa wani masallaci. Idan ka tambaya me dalili, ya ce maka ai wai ba a sallah akan lokaci, ganan liman ɗin yana gani lokacin yayi. To akwai yiwuwar liman ɗin yana lura da yanayin mamun ne. Wataƙila akwai jinkiri na mamun, to babu laifi a ɗan sarara musu na ɗan wani lokaci. Hakanan kuma yau da liman zai zo an taru a masallacin, liman yana zuwa kawai ganin cewa an taru ya ce to ladanta da ya kama mai sallah. Wani na buɗan bakin shi ya ce ai ga can lokacin da aka rubuta bai yi ba, don haka a jira. Wani haka zai faɗa maka kai tsaye, kuma kai ne limamin fa, kuma yana da wani zaune da bai tashi ya ja ba. To kaga irin wannan misali, idan har an ga an taru, liman ya ga cewa akwai maslahan, to dama jama'an ake buƙata ai ko sun haɗu, kuma dama lokacin ba wai bai yi ba ne. A'a, me yasa muke ce ga lokacin shiga ɗin ko? Sai ka ga an yi kira kuma sai a sa wani lokaci na cewa daga yanzu zuwa kaza duka lokaci ne na jira ɗin ko? To idan har an ga cewa mun haɗu, to ai babu laifi dan liman ya ce mu yi sallah. Ko akwai laifi akan haka? Dama maslahar mu ake duba. Mun taru, ko da lokacin da aka rubuta akan allo bai yi ba, don liman ya ce a yi sallah, to babu laifi a yi sallah. Kuma kada ka ji wani abu, wataƙila ya lura da cewa kun taru, to shikenan sai a yi sallan, kowa ya kama gaban shi. Hakanan kuma da lokacin sallan zai yi, wataƙila yana waje ne ma, Yana waje wani lokaci ka san idan an hango liman sai kaga an tashi an tsatsaya. Watakila ya ga wasu suna alwala, akwai maslaha na cewa wayannan da suke alwalan ya kamata a ɗan saurara musu. To idan ya tsaya a wajen nan kafin ya shigo za ka ji irin abin da ke kasancewa. Kowa da irin maganar da zai faɗa. Wani zai ce ma kai ɗan gadara ne ma, o nanay ba hanko tan mari andal. Misali, kowa da irin maganar da zai gaya maka. In aka yi rashin sa'a, wasu suna tashi sai su tura wani kawai. In ka zo sai dai kai ma ka dafe. To kaga wannan ba ƙaramin saɓani yake kawowa ba a masallaci, wadda kuma wato babban abu na da yake abinan sabbaba misali mutane, wato haɗa kalma ne na mutane, shi yasa aka sharɗanta musu yin mai jam'i, sabida a samu haɗin kai. Shi yasa Annabi idan ya zo aka daidaita sahu sai yake cewa, "Latusawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum." Annabi ya ce ko dai ku daidaita sahunku ko kuma Allah ya sassaba fuskokinku. To ka gani, sabida haɗin kan ne yasa aka ce mu zo mu taru. To idan liman yana ɗan saurarawa wasu kaɗan sai ka ga me ya jawo maganganu cece kuce. A'a, limamin na wallahi na nuna mana gadara, yana ji kamar shi kaɗai ya karatu. A'a, kaza da kaza da kaza. To almuhim dai mu rinka lura mu ɗin da maslahar sauran ƴan uwanmu gabaki ɗaya. Idan har ya kai ga an taru, shikenan liman dan ya ja, ya ce a yi sallah, ko da lokacin da aka rubuta akan allo bai ba, to kada mu yi ta wasu maganganu. Hakanan kuma dan an ɗan yi jinkiri, an ɗan ɗora kan wasu mintuna kaɗan, watakila ya ga wasu suna alwala, ya ɗan yi jinkiri sabida su ma su zo su samu jam'i cikakke. To wannan shi ma dai kada ya zanto muna ƙorafi. Sannan fa'ida ta biyu, malam ya ce husnu ri'ayatin rasuli alaihi salatu wassalam li ummati, akwai kyawun kula ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa. Sannan ya ce wa annal imama awir ra'i yajibu an ya'mala hasaba ma taqtadihi maslahatu ghairihi idza lam tukhalif ash-shar'a. Malam ya ce kuma shi ma limami ya kamata ya yi aiki da irin wannan gwargwadon yadda maslaha ta haifar, matsawan bin maslahan ba zai rusa wani abun da shari'a ya ajiye na wajibi ba. Misali, don ya a jinkirta wa wasu da ba su shigo ba kuma har lokaci ya fita, kaga wannan ba za a saurara musu ba. Misali, malam ya ce ka wuqu'i muharram fi wuqu'in fi muharramin, kamar mutum wato ya auka cikin wani abu da yake na haramun sakamakon bin maslaha na mutane, au tarkin liwajibin, ko kuma mutum ya bar wani wajibi. Duka wannan idan har ya kai ga wannan, to ba za a lura da cewa a'a, akwai maslaha na mutane ko babu ba, kawai za a gabatar da abin da yake na wajibi ko na farilla. Sannan malam ya ce annahu yanbaghi lil imami mura'atun nas fi taqdimi wat ta'khir fi salati al-isha'i khassa. Malam ya ce wato ya dace da liman ya rinka kula da yanayin mamu, musamman a keɓance sallan isha'i, saboda ka san tsakanin sallan isha akwai ɗan gafala kaɗan a wannan lokacin. Da an je an ɗan ci abinci, in ba sa'a aka yi aka ɗan ankara ba, sai ka ga an abinan ana ta ɗan hira, ana ɗan hira, sai ka ga lokacin ma wani lokaci mutane ba su zo ba kuma lokacin ya yi, sakamakon irin dai abun da ke faruwa a tsakani. Sannan malam ya ce to a wannan ana iya kiyasin masauran wato abinan alaiha gairaha, ana iya kiyasin wato sauran salloli tun da nan Annabi a sallan isha yake haka. Shine malam ya ce eh, ana iyawa. Musamman malam ya ce misali kuna tare a wuri wadda dukkan ku ma'aikata ne, an san cewa a daidai lokaci kaza, duk da cewa lokaci ya shiga yanzu, amma an san cewa kuna shagalce da wani aiki yanzu haka. Idan aka ce za a yi sallah a yanzu, za a rasa mutane da yawa. Malam ya ce to babu laifi a ɗan jinkirta sabida maslahar mutanen a zo a yi sallah a jam'i ɗin. Irin wannan idan har ya haifar da haka, ko dama ku yanzu kun sa, shi yasa za ka ga masallatayya ko ina lokacin da yake shiga lokaci guda ne, amma kowanne da lokacin da suke sallansu, kuma akwai fa'ida cikin yin hakan.
Wannan kuma lura da yanayin mutanen da suke wuri ne. Sun ga cewa su fa a farkon lokaci za su fara sallansu, shikenan duk sun yi ittifaki akan haka, sai su ci gaba da yin sallansu a wannan lokacin. Wasu kuma suna ga a'a, sai an kai lokaci kaza, to shikenan su ma sai su ajiye wannan lokacin. Shi yasa wani lokaci zaka ga idan ka rasa jam'i a wuri kaza, sakamakon su wane kuma ba yanzu suke yin tasu ba, sai kaga ka je ka samu jam'i a wajen. To kaga wannan ma akwai wannan maslaha din. Sannan malam ya ce annal insana yu'dharu bit ta'khiri 'ani salati idza kana la yakhsha fawata, la yakhsha fawat. Idan za a yi wa mutum uzuri, musamman na ɗan jinkiri, kamar mutane sun ɗan yi jinkiri, to liman kada ya ce kai la ɗan yi kama kawai mai sallah, mutanen nan ba su damu ba. A'a, akwai yiwuwan wani ɗan uzuri ne ya ɗan tsare su, to shikenan sai a ɗan saurara musu. Sabida zama a cikin masallaci kana sauraron sallah, shi ma kamar kana sallah ne, kamar yadda annabi ya bayani. Ka zauna a cikin masallaci kana jiran sallah, to za a rinka rubuta maka ladan mai yin sallah ne. Kai annabi ya ce fadhalikumur riba, fadhalikumur riba. A wani gun ma ribaɗi ya kira shi da shi. Mutum ya jira bayan sallah zuwa wata sallah yana jira, ko kuma ya zo ya zauna a masallaci ba abin da ya ajiye shi a cikin masallacin nan sai jiran sallah. To wani kuma za ka ga akasin haka, ya zo ba a tayar da sallan ba, ya san akwai sauran lokaci, amma ba zai shiga ya sallaci nafila ba. Kaga ka shiga ka sallaci nafila, ka zauna ma kai ta azkar ɗinka, za a rinka baka ladan mai yin sallah ne. Amma wani zaka ga ba zai shigo ba sai an yi iƙama. In ba ya ji ana iƙama ba, sam sam ba zai ma kusanci masallaci ba. Kuma haka ana sallamewa zai tashi yayi gaba. Wannan da yana da matuƙar muhimmanci mu kula da irin waɗannan abubuwa. Sannan malam ya ce anna sunnata taqdima salati subhi, salata subhi, cewa a sunna shine wato gaggauta sallan asubahi bayan lokacinta ya shiga. Tunda shi wannan sahabi ya Jabir, Allah ƙara mishi yarda, ce annabi yana kan sallaci asuba da sauran duhu, yakan sallaci asuba da sauran duhu. Kenan wannan na nuna cewa da zaran alfijir ya keto, an ɗan jinkiri gwargwadon yadda mutane za su sallaci rak'atayil fajr, to shikenan ana iya tada sallah. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idodi da malam ya kawo a ƙarƙashin wannan hadisi. A hadisi na gaba malam ya ce wali Muslim min hadisi Abi Musa, wato da riwayar Muslim daga hadisin Abu Musa, Allah ƙara mishi yarda, ce fa qama al-fajr hinan shaqqa al-fajr, ya ce sai annabi ya tsaye da sallan asubahi yayin da alfijir ya keto. Wannasu la yakadu ya'rifu ba'dhum ba'dha, kuma a wannan lokacin mutane ba sa ma iya gane junansu, saboda a wancan lokacin ba wai lantarki suke da shi ba, ba fitilu suke da shi ba, cikin duhu haka za a fito a yi sallan. To a wannan lokacin da annabi yake sallan, shi wannan sahabi yake cewa mutane ba sa gane junansu a wannan lokacin. Sabida me? Sabida wato wannan duhu da yake kasancewa, shi yasa a wannan lokacin ba sa gane junansu. Kenan malam ya kawo wata magana a nan, ya ce wal fajru sadiq huwa alladhi yashuqqu dhulmata, ya ce wato alfijir na gaskiya shine wadda wato yake tsaga wato cikin duhu haka, li'annahu yamtaddu min shimalin ila aljunub, domin yakan watsu ne daga wato arewaci zuwa wato kudanci. Idan ya fito haka zai rinka yaɗuwa, yana yin faɗi, yana yin faɗi. Wa yattasilu bil ufuqi, haka nan zai sadu zuwa ga sassan wato abinan ufuk. Wala zulmata ba'dahu, wato sannan bayan ya keto kuma ba a samun wani duhu bayan wato ketowan ainihin duhu na alfijir na gaskiya. Malam ya kawo waɗansu abubuwa a nan kamar guda uku yadda ake bambance tsakanin alfijir na gaskiya da kuma alfijir na ƙarya, domin annabi ya bambanta su kashi biyu. Na farko malam ya ce annal fajr al-kadhiba mustatilun, ya'ani yas'adu fi samai tulan. Malam ya ce wato alfijir da yake na ƙarya, shi idan ya keto za ka gan shi a tsaye ne a sama.
Zaka ga haske ne zaka gani, amma a sama a tsaye haka zaka gan shi, ba da faɗi ba haka zaka gan shi. Wani lokaci zaka ga idan har ladani ya samu confuse ma, in har bai lura da agogo ba, irin wannan lokacin yana tashi sai ka ji ya buga kiran sallah. Ya jira ya jira kuma ya ga kowa bai kullo ba. Sabida mai wannan alfijir din yakan wato makaryaci ne. Idan ya fito kuma zaka gan shi a tsaye ne haka, ba shi da faɗi, a tsaye zaka gan shi. Malaman fiqh suna ce zai fito kamar wato jelar abinan dila, haka zaka gan shi a tsaye a sama. Sannan abu na biyu malam ya ce da yadda ake gane shi, annahu la yattasilu bil ufuq, baya watsuwa ka gan shi daga kudanci yayi arewa, ba ka gan shi haka ba. Li'anna ma bainahu wa bainal ufuqi zulma, ya ce domin tsakanin shi zaka gan shi a tsakiya, to tsakanin shi da ufuk din kuma zaka ga akwai duhu, shi iya hasken a tsaye zaka gan shi. Sannan abu na uku malam ya ce annahu yadmahillu wa yazul, shi wannan alfijir din idan ya keto bayan wani lokaci zaka ga kuma ya ɓace, zaka daina ganinsa, sai ka ga duhu ya biyo baya. To wannan shine abubuwa guda uku da malam ya kawo akan iya wato bambance waɗannan alfijir na gaskiya da kuma wannan da yake na ƙarya. Sannan malam ya ce fal afdalu fi subhi al mubadaratu wa taghlis. Shine malam ya ce to abin da yafi falala game da sallan asubahi shine a yi sallan da wato da wuri, a gabatar da ita da zarar lokacin ta ya shiga, to shikenan a gabatar da ita shine abin da yafi. Malam ya ce kada kenan a yi jinkiri, duk da cewa wasu suna jinkirta sallan asubahi sakamakon wasu hadisai da suka zo wadda za mu ji bayanai a kansu, da annabi yake cewa wato asfiru ne ko bisubhi, suka fahimci haka cewa a jinkirta sallan asubahi har sai wato gari ya waye ya yi haske sannan a sallaci sallan asubahi. To mafiya yawa idan ka bi hadisai ka bibiya, za ka ga annabi yakan aukar da sallan asubahi ne a cikin duhu. Da zaran alfijir ya keto, gwargwadon yadda mutum zai yi rak'atai alfijir yana yi, to annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya wato abinan. Malam ya ce wa abinan, malam ya ce kana yusalliha bi ghalas. Wa amma hadithu asfiru bisubhi, malam ya ce hadithin nan da yake cewa wato wayi gari da asubahi, kama wato wannan hadisi din kama sayati, kamar yadda zai zo nan gaba, malam ya ce fal ma'ana badiru bis salati min hini ma yujadul isfirar. Malam ya ce abin da ake nufi da wancan hadisin shine ku yi gaggawan sallan asubahi daga lokacin da aka fara ganin haske na alfijir, to shikenan daga wannan lokacin ku aukar da wato sallan asubahi. Malam ya ce ya tabayyanu min zuhuril fajr, yana bayyana ne da bayyanan alfijir. Walaisal ma'ana a akhiru subha. Malam ya ce ba wai ma'anan shine ku jinkirta sallan asubahi ba har misali sai gari ya so ya waye haka sai ka ji an tada iqama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci sallan asubahi da wuri da zaran alfijir ya keto. A hadisi na gaba malam ya ce wa an Rafi ibn Khadijin radiyallahu anhu qala, daga Rafi dan Khadijin Allah ƙara mishi yarda ya ce kunna nusalli al-maghriba ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance mukan sallaci sallan magariba tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fayansarifu ahaduna, sai ɗayanmu wato bayan an sallame har kowa ya tashi, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, muttafaqun alai. Wato mu ɗayanmu yana iya ganin inda kifiyarsa za ta sauka bayan an sallaci sallan magariba. Idan ya jata ya sake kifiyar, wato a cikin kwari da baka kenan ko, idan ya ja ya sake to zai ga inda wannan tsinken wato abinan din nashi zai sauka, saboda a lokacin wato duhu bai yi ba kenan. Yawar haka misali irin yanzu idan ka ja ka sake ko ka wurga dutse, za ka ga inda zai faɗi? Ba za ka gani ba. To yana ba da labarin in sun yi sallan magariba za su fito, idan su fito kuma ɗayansu yana iya harba kifiyarsa daga kwarinsa, daga baka. Idan ya harba kuma kasan zai tafi da nisa ai ko? To idan ya tafi suna ganin inda zai sauka a ƙasa.
Sabida babu wannan duhu din. Malam ya ce qawluhu kunna nusalli hadhihi kana wasmuha, wal ma'rufu anna kana tufidu dawam. Malam ya ce cewa da ya kanan nan kunna ɗin nan yana nuna cewa wato annabi yana dawwama ne, musamman malam ya ce idan kana ta biyo fi'ili mudari'i to yana fa'idantar da cewa wannan aiki da ake ba wai sau ɗaya ba, ya maimaitu sau ba iyaka, wato da abinan ne ana dawwama. Cewa da ya fayan sarifu ahaduna, sai ɗayan mu ya juya, wannan baya nuna cewa annabi suka riga annabi juyawa, ba sa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sallame yakan yi istighfari sau uku, ya ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sai ya yi haka, sa'annan sai ya juyo, sai ya fuskanci sahabbai, sai ya kalle su. To kowa baya motsawa daga inda yake sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ga ya juya ya kalle su. Wannan gwargwadon yadda mutum zai faɗi haka in har kana jan sallah, malam ya ce gwargwadon yadda za ka ce Allahumma anta salam wa minka salam bayan istighfari guda uku, idan ka yi haka to kuma sai ka juya ka kalli mamu. Ya tabbata cewa annabi yakan juya ya kalli mamu, yakan juya ya kalli gefe na hagu ko ya kalli gefen shi na dama. Duk yadda mutum ya yi ya dace da wato karantarwa. Sannan malam ya ce kaɗan daga cikin wato cewa yana gani kenan, wannan yana nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci sallan magariba ne da wato wuri. Malam ya ce kaɗan daga cikin fa'idodin wannan hadisi na farko shine annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yubadiru bi salatil maghrib, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yakan gaggauta sallan magariba bayan alfijir ya keto, afwan, bayan rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci wato magariba baya wani jinkiri. Amma malam ya ce kanu yansarifuna minha wa diya'u baqin ila hadha al-hadd, dalla dhalika ala annahu sallallahu alaihi wasallam kana yubadiru bi salati al-maghrib, cewa har annabi yakan sallame kuma ɗaya harba kifiyarsa ya ga inda za ta sauka. Wannan yana nuna cewa akwai sauran haske kenan, don in babu haske wato mutum ba zai harba kifiya kuma ya ga inda za ta sauka ba. Sannan malam ya ce ala annahu kana yubadiru bi salatil maghrib wa yu'ayyiduhu hadithu Jabir radiyallahu anhu qala kana ay annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maghrib idza wajabat. Jabir ya ce annabi da zarar rana ta faɗi yakan sallaci magariba. Kenan idan da zarar ta faɗi za a yi sallah, za a iya fitowa kuma kaga da sauran wannan haske din. Kenan koyi da annabi a sallan magariba shine da zarar rana ta faɗi to ana iya sallan magariba, wato a sallaci magariba. Sai dai malam ya ce kuma bayan ta faɗin ana iya ɗan jinkiri kaɗan na ɗan wasu mintuna haka kafin a sallaci magariban, domin annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi. A na uku ya ce liman sha'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kafin a sallaci magariba, ku yi sallah kafin a sallaci magariba. Ya faɗi haka har sau uku, a na ukun ya ce ga wanda ya so. Kenan sahabbai kamar yadda in ba na manta ba Abdullahi dan Umar ko ya ce mun kasance mukan yi sallan nafila bayan an kira sallan magariba, annabi yana ganin mu kuma baya hana mu. In ba na manta ba Abdullahi dan Umar ne ko shine, in ba na kuskure ba, haka ya ce mukan yi sallah annabi kuma yana ganin mu kuma baya hana mu. Don haka nan kuma ya zo saraha annabi ya yi cewa ku yi sallah kafin magariba. To ana nufin kafin magariba bayan rana ta faɗi kenan, domin kafin rana ta faɗi lokaci ne da annabi ya hana a sallaci nafila a wannan lokacin. Wannan kenan. Sannan malam ya ce wa hal ya juzu a ghurubi shamsi wa salatul maghribi waqtun yattasi'u lis-salah. Malam ya ce to shin yana halatta a jinkirta sallar magariba din? Misali mun je annabi yakan sallace ta da wuri, to shin yana halatta? Malam ya ce eh yana halatta, saboda ita ma kamar yadda muka ji satin da ya gabata ko lokacinta tana da lokaci mai tsawo.
Lokacinta daga lokacin da rana ta faɗi, lokacin sallar magariba ne, har zuwa yaushe? Har zuwa ɓacewan shafaƙi, wannan jaja-jaja da yake fita a yammaci. Annabi ya ce har zuwa wannan lokacin ne wato lokacin sallar magariba. Kenan dan mun ɗan jinkirta ta ba mu yi ta a wancan lokacin ba, bai zama na mun yi laifi ba, a yadda malam ya ambata a nan. Sannan a hadisi na gaba yake cewa wa an Aishata radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ƙara mata yarda ta ce, a'taman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zata lailatin bil isha. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya jinkirta sallan isha, wato bai sallace ta ba kenan, bai fito ba. Da ya jinkirta, ta ce hatta zahaba ammatul laili, wato har sai da kashi da yawa mai dare na dare kai ya tafi, bai fito ba. Bayan kashin dare da yawa ya tafi, thumma kharaja, sannan sai Annabi ya fito, fa salla, sai ya yi sallah a wannan lokacin. Wa qala, kuma Annabi ya ce innahu lawaqtuha, ce wallahi wannan lokacin shine lokacinta, laula an ashukka ala ummati, da ba dan kada na kuntata wa al'ummata ba, to da wannan lokaci shine lokacinta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To kaga wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarraha cewa da yi lawaqtuha ɗin nan, shine lokacinta, amma malam ya ce lokaci da ya fi falala, domin lokacinta yana farawa ne daga lokacin da me shafaƙi ya ɓace ko? Da zaran ya ɓace lokacin isha ya shiga. To amma lokacinta da ya fi falala shine idan har aka samu mafi, wato da yawa, kaso da yawa na dare ya tafi, to wannan shine lokacin da ya fi wato falala ga a sallaci. Cewa da ta yi a'tama, malam ya ce ma'anan shine akhara, ya jinkirta, ya yi jinkirta sallan isha har wato sai da yawa. Idan aka ce ya fassara amma kuma da cewa da yawa, kaso da yawa na dare ya tafi, ba wai mafi yawan dare ba. Don idan ka fassara shi da mafi yawa, to alfijir zai keto kenan. An gane? Domin kenan bai kai rabin dare ba ma. Domin malam ya ce a lokacin isha yana wucewa ne daga nisful laili, daga rabin dare ya shige, to lokacin isha ya shige. Daga wannan lokacin zuwa ketowar alfijir ba lokaci ne na sallatan wata farilla ba, kamar yadda ya bayani a hadithin da ya gabata. Wannan game da cewa amma ɗin nan yadda ya fassara shi kenan. Sannan a'tama ma'anan shi shine akhara. Sannan kaɗan daga cikin fa'idodi da suka zo malam ya kawo ƙarƙashin wannan hadisi, ya ce na farko shine jawazu ta'khiri salati lil imami anil waqtil mu'tadi. Wato akwai halaccin limami ya jinkirta sallah daga lokacin da aka saba. An saba kullum ana yin ta kaza, ana yin ta kaza, sai ya jinkirta yau kuma sai bai yi ta a lokaci kaza ba. Akwai halaccin yin haka. An gane? Kenan wata ran idan liman ya kwatanta muku haka, kar a yi ta gurnani ta cewa har yanzu bai zo ba. Haba salan julen use ko ne juto e maako. Inda akwai wani alaramma sai ya gaba ya ja kawai. To wannan dai akwai halaccin yin haka, sabida me? Malam ya ce li qauliha a'taman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam zata laila. Sabida faɗin Annabi cewa da ta yi Annabi ya jinkirta a wani daren. Sannan abu na biyu malam ya ce akwai ihtiramu sahaba lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai girmamawa da sahabbai, wato a cikin wannan hadisi akwai yana nuni zuwa ga girmamawan da sahabbai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce haithu lam yataqaddam ahadun minhum fayusalli bin nas, ta yadda babu wani ɗaya da ya gabata idan ya ja mutane a yi sallah, sai kai tunda bai fito ba ku bar shi kawai, wani ja mu mu tafi. Ka san ana da haka ko? Yauwa, ana ɗan jinkiri da an ɗan ganka haka haka, ce to wani salan julen kawai. In kai ka ƙi kuma, shikenan a samu saɓani. Haka na faruwa. Wani za ka ga har faɗa kuna iya yi. Kai wataƙila ka karanta irin wannan, ka zo masallaci liman bai zo ba, ana ganin ka ce wadawa ne ma in julu kawai. Shikenan. To kaga kai ka san wannan dole za ka yi baya-baya.
In kai baya baya kuma to shikenan zaka samu saɓani da mutane. To ya kamata jama'a rinka fahimtar wannan, ka rinka lura da me ke faruwa, musamman irin wannan. Gaskiya jama'a, yau wannan kalla ka je masallacin da wato irin haka baya kasancewa, wadda da haka ne zaka ga mutane har an samu saɓani, zaka ji ko ne kowa yau idan wannan zai zo ya ja, wannan zai zo ya ja, to shikenan zaka ga an buɗo ƙofar menene farraka, samun saɓani. To wannan ba daidai ba ne. Kaga dai sahabbai yanzu dan Allah ka kaddara cewa limamin ku ya zo har irin wannan lokacin a ce bai fito ba, ku kuma kuna masallacin kuna jiran shi. Anya zai yiwu a wannan lokacin? Yo, ina ga waye ne sarkin musulmai, sarkin musulmai na Najeriya dai a ce shi ne zai fito ya ja mu, mu yi jinkiri mu jira shi irin wannan jiran? Allah ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sabida me? Sabida rashin mutunta jagoranci din. Jagoranci yana da matuƙar muhimmanci. To amma kaga sahabbai su Abubakar, su Umar fa suna nan, su Usman masu sauke Qur'ani a dare ɗaya, a witiri kawai zai sauke Qur'ani, su Ubay bin Ka'ab duk suna nan, amma kuma babu wanda ya gaba ya ce kawai mu sallah. A'a, suna nan suna sauraron shi. Malam ya ce wato wannan akwai girmamawa, babu wani da ya gaba don ya ja mutane, li'annahu ta'akkara, saboda wai annabi yayi jinkiri, ila an zahaba juz'un kabirun min al-layl, zuwa saboda wato kaso da yawa ya tafi na dare, babu wanda ya yi magana, babu wanda ya ce kaza. Kaga akwai lokacin da annabi ya jinkiri har aka yi ta baccin ma, kaga Sayyidina Umar da ya je abin da ya faɗa wa annabi, kaga ba cewa suka yi su ayi sallah ba, ayi sallah ba. Kaga shi yasa kansu yake haɗe, saboda irin wa'annan kiyaye irin waɗannan abubuwa. To amma yau fa in shugaba ko limami yayi irin wannan, to lalle zai zo yayi sallah shi kaɗai, in bai samu an kulle masallacin ba, dan za a kulle ka tabbas. Sannan malam ya ce annal afdala fi salatil isha at-ta'khir, mafi falala game da sallan isha shine a jinkirta, mafi falala ko liqaulihi sallallahu alaihi wasallam innahu lawaqtuha, saboda faɗin annabi da ya cewa lalle wannan shine lokacinta. Sannan annabi ya malam ya ce mura'atul mushaqqa, akwai kula lura da wato kuma kunci da mutane za su iya shiga. Shi maliman duk da cewa an ba shi dama na kaza na kaza, to kuma shi ma dole fa ya kula da kada mamu kuma su shiga kunci. Ko muna so mu yi sallah ba ka zo muka yi sallah ba, dama haɗuwan mu ake buƙata, mun haɗu sai ka zo mu yi sallah, ko ba haka ba? To ba daidai ba ne kuma shi maliman ya ga an haɗun kuma sai ya kama wasu sabgogin shi. Wannan kam shi ma ya yi laifi idan ya yi haka, ba daidai ba ne. Idan har kasancewa lalle mutanenka suna haɗuwa daidai lokaci kaza, to ya kamata ka gaggauta zuwa daidai lokacin fita da sallah. Idan har ka san da cewa akwai wani uzuri, to ba za ka rasa, musamman irin wannan lokaci, ba za a rasa wadda kake da nambansa ba. Wani wani uzuri ya ɗan abin nan ɗina, ai sallah kawai. To kaga mamu da shi wadda zai ja sallan zai ji sauƙi a zuciyarsa. Amma fa ba daɗi jama'a, ka ja sallah ya ka juya sai ka ga liman a cikin sau, asalin liman, kaga za ta ɓaci.
Ko yana cikatawa.
Yawwa, ko ka tashi ba abun ba daɗi, abun ba daɗi. Wani lokaci ladani sai a tura shi, sai ladan kai ka ji wani na iƙama, ladan sai ya cafe shi. To in har da uzuri din babu laifi ya ainihin sanar da ladan cewa ladan, tunda ladan idan har ba liman, to ladan ya samu daman ya ce wane jamu, shikenan yana da wannan daman. Yawwa, in an gabatar da shi, shi din kuma watakila shi din ya fi dacewa, shikenan sai wani ya tada ya kaman shi ya ja sallah. To amma kada ya zamana da zaran bai zo ba in julu in julu, a'a, to shi ma kuma ya lura dukkan ɓangarori biyu kenan, kowa ya ba wa ɗan uwan shi haƙƙinsa. Sannan malam ya ce kenan idan har akwai ƙuntatawa, ƙuntatawan nan na jawo a sauƙaƙa wa mutane, kamar yadda ƙa'ida ce da malaman usulul fiqh suke cewa al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san cewa ya fi son wancan lokacin, amma saboda gudun me ƙuntatawa mutane sai ya gabatar da sallah a farkon lokacinta.
Ba ko da yaushe yake jinkirin ba, yakan yi jinkirin amma wani lokaci, amma saboda maslahar mutane mun ji cewa idan suka zo da wuri kawai sai ya yi sallah, a yi sallan kowa ya kama gaban shi. Sannan malin ya ce abu na gaba shine annan nabiya sallallahu alaihi wasallam yastaqillu bit tashri', cewa annabi kanshi yana iya shar'antawa, saboda cewa da innahu lawaqtuha laula an ashqa ala ummati, cewa da wannan shine lokacin ta ba da ba dan kada in kuntatawa al'ummata ba. Kenan shi ya shar'anta, amma baya shar'anta abin da ba daidai ba. Idan yayi wani abin da ba daidai ba, Allah baya barin shi akan haka. Amma duk abin da ya shar'anta ya zama na daidai ne, to wannan yadda kaga Allah subhanahu wataala ya shar'anta, shi ma yakan shar'anta kuma ya zanto wato shari'a. Inda kuma yayi abu ya zama na ba daidai ba, to shikenan nan kuma Allah ba zai bar shi akan haka ba. Kamar yadda malam ya kawo misali na ayan nan da ta zo a cikin Suratu Tauba game da munafukai. Sukan zo kawai da zaran mutum bai je yaƙi ba sai ya zo ya ce, a wallahi gidana ne kaza, a ba da lafiya, a kaza. Annabi ya ce to je ka, an yafe maka. To shine Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yafe maka, lima azinta lahum, wato me yasa kake musu izini, hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu wa ta'lamal kadhibi. Ka dakata har sai ka gane su waye masu gaskiya daga waɗanda ba masu gaskiya ba. To shi annabi da ka kawo hanzari sai wato ya ce je ka kenan. To amma daga baya Allah sai ya hana shi yin haka. Yasa kaga su Ka'ab bin Malik da suka saba a lokacin gazwatu Tabuka ko da suka zo suka ce, ya tambayi Ka'ab bin Malik ya ce me ya hana ka zuwa yaƙi? Ya ce ba abin da ya hana shi. Ya ce bai taɓa ma a zo yaƙi ya kasance yana tare da wadata da koshin lafiya irin wannan yaƙin ba, ma dai shi kawai bai je ba. Annabi ya ce to tashi ka tafi, sai Allah ya hukunci a kanka. Da ya tafi, annabi ya ce wa sahabbai kar kowa ya sake masa magana duk garin Madina. Haka wallahi duk sahabbai ba wanda ya sake masa magana. Wani yana faɗi wajen kawunsa zai je ma ya sallama, ya ce wallahi ba na gane cewa ya amsa mini ne ko bai amsa mini ba. Banda matarsa ba wadda aka bari take masa magana. Kai daga baya annabi ya tura ɗan saƙo ya ce to matar tashi ma ya daina magana, ta daina masa magana. A lokacin tambayar da ya yi shine, ya manzan Allah, sake ta zan yi ko tura ta zan yi ta koma gidansu? Ka nuna masa ba dai saki ba zai yi, amma dai kada magana ta shiga tsakaninsu. Ko communicating matarsa ce, amma haka suka ci gaba da. Kaga wannan daga baya Allah subhanahu wataala ya sauko da tuban su Ka'ab bin Malik da sauran waɗannan mutane guda biyu da suka shiga wannan halin. Ana saukarwa annabi ya masa albishir, take sahabbai suka je aka sake kuma mishi magana bayan nan. To kaga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam kenan yana da ikon ya shar'anta abu, in ya yi kuskure Allah baya barin shi akan wannan kuskure din. Sannan abu na gaba malam ya ce rafatun nabi sallallahu alaihi wasallam bi ummati, akwai tausasawa na annabi da jin kanshi ga al'ummarsa. Wa annahu yuhibbu lahumul aisar wal ashal, annabi sallallahu alaihi wasallam yana so wa al'ummansa abu mai sauƙi, abu mai sauƙi, sabida gatan lokacin da ya fi so, amma kuma sabida al'ummarsa sai ya gaggauta sallah din, sabida mai sabida isowa wannan al'umma sauƙi. Shi yasa ko da jagora ya jagorantar akan wato abinan masu yaƙi, zai ce to fa ka sauƙaƙa ko kuma ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, domin an turo ku ne ku sauƙaƙa ba don wato ku ainihin abinan ba, ku yi bishara kuma kada ku watsa mutane. Wannan wato kaɗan kenan daga cikin fa'idodi da suke tattare da wannan hadithi. Hadithi na gaba, annabi malam ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, daga Abu Huraira Allah ƙara mishi yarda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza ishtadda al-harru fa abridu bis sala, idan wato rana yayi tsanani, zafi yayi tsanani, to a sassauta sallah. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam, domin tsananin zafi daga numfashi ne na wutar jahannama. Wannan hadisi muttafaqun alaihi.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kenan a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana game da wato yanayi. Idan har zafi yayi zafi, to ana so, musamman sallan azhar ake magana, cewa idan zafi yayi zafi to a sanyaya sallah, ma'ana a ɗan jinkirtar da ita zuwa ga lokacin da rana za ta zafinta zai ragu. To wannan a kai ga haka kafin a sallaci sallah ɗin. Malam cewa yayi wa qawluhu fa abridu bis sala ay akhiruha hatta yabruda al jawu. Malam ya ce ma'anan ainihin abridu bis sala shine ku jinkirta sallah din har wato yanayi din yayi sanyi. Wal muradu bis sala huna salatu dhuhur. Malam ya ce abin da ake nufi da sallah nan shine sallan azhar, li anna hiya allati taqa'u fi shiddatil harri, domin ita ce ake yin ta a cikin tsananin zafi. Don haka ita ake nufi da cewa a jinkirta idan har an samu tsananin zafi, to babu laifi a jinkirta ta zuwa ga lokacin da zafin ya ɗan ragu, to shikenan sai a sallaci sallah a wannan lokacin. Sabida me? Sabida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato domin zafin nan da ake ji yana daga cikin wato zafi ne, numfashi ne na wutar jahannama. Kai ka ji numfashin fa, halin da mutane ke shiga, numfasawa ta kaman ka shaƙi iska ne ka fitar. To shine fa idan ta numfaso ɗin nan zaka ga jama'a, Annabi ya ce shine lokaci mafi tsanani na zafi da kuke ji ɗin nan. Haka nan kuma lokacin sanyi, domin ta ƙona kanta, ta fudu, ta furu, har ta kai ƙara, ta kai kuka wajen Allah cewa akala ba'dhi ba'dan, sashe na ya ci sashe, har shine Allah subhanahu wataala ya bata daman ta numfasa sau biyu a shekara. Shi yasa lokacin Annabi ya ce numfashinta na farko shine lokacin da za ku fi mafi lokacin da kuka fi jin tsananin zafi, to lokacin ta numfasa. Na biyun kuma shine lokacin da kuka fi jin wato tsananin sanyi, a lokacin ne ta wato numfasa. To kaga duka numfashi biyun wanne ne yake da sauƙi? Sanyi idan yayi sanyi kaga an kiɗime duk mutane kamar sun dawo kan mahaukata, ka gansu da kaya iri-iri. To haka nan kuma zafin ma idan yayi zafi sai kaga nan ma duk an kiɗime. Duk fa wannan numfashinta ne. To yaya ga wadda kuma ya shiga cikinta? Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Sannan malam ya ce kaɗan daga cikin fa'idodi da ke tattare da wannan hadithi shine na farko, al'amru bil ibradi bi salati zuhri idza ishtadda al-harru. Akwai umarni da cewa a sassauta wato sallah ta azhar idan har wato ainihin zafi ya tsananta. Malam ya ce akwai wato a sassauta, umarni da a sassauta wannan sallah ɗin. Malam ya ce to shin wannan umarni kam na wajibci ne ko na mustahabbanci ne ko kuma ruksa ne? Malam ya ce dukka wannan na iya faruwa. Akwai yiwuwan a ce umarnin na wajibi ne, akwai cewa ko kuma na halacci ne, ko kuma ruksa ne, ko kuma ma na wato nadab. Wannan duka malam ya ce kowanne na iya kasancewa. Sannan abu na biyu malam ya ce annal ibrada amun sawa'un kana fil hadari aw fis safari. Sannan malam ya ce cewa ibradin nan, jinkirta sallan azhar lokacin da ake zafi, abu ne da yake gamamme, ya game sallan a kowace sallah. Sannan kuma a sallan azhar din a yanayi na tafiya ne ko a yanayi na zaman gida, a duk yadda ya kasance. Sabida malam ya kawo ni hadisi lokacin da Annabi yana tafiya da su Bilal, Bilal sai ya tashi zai kira sallah, Annabi ya ce masa abri, ka sanyaya tukunna. An jima kaɗan Bilal ya tashi zai kira sallah, sai Annabi ya ce masa sanyaya. Sai can da lokacin ya ɗan yi sanyi, Annabi ya ce to kira sallah yanzu. Wannan kuma ya faru ne a wata tafiya da suka yi. Don haka sanyayawan ko a yanayi na tafiya ne ko a yanayi na zaman gida ana abin nan. Sannan malam ya ce akwai al-isharatu ila talabil khushu'i fi salah. Akwai ishara zuwa ga ana son mutum ya samu khushu'i, kankan da kai a cikin sallah. Li'anna al-insana idza kana fi shiddatil harri fa innahu sawfa yaqillu khushu'uhu. Malam ya ce saboda mutum idan akwai tsananin zafi akwai yiwuwar kaga khushu'in shi yayi karanci.
Mutum yana Allah Allah a sallame idan har da akwai yawan zafi, haka ne aiko? To ana sabida ana son kushu'i aka ce to a ɗan sanyaya sabida mutum ya samu ya sallan cikin kushu'i. Kaga kenan duk wani abu da a ƙarƙashin wannan kenan duk wani abu da zai kawar da kushu'i ba a so a gusar da shi. Shi yasa Annabi ya hana mutum ya yi sallah yana matse akhbathan ko kari biyu, ko dai bayan gari ko fitsari, saboda ba za a same shi da kushu'i ba. Sabida me? Haka nan kuma ya hana mutum ya yi sallah idan har yana jin yunwa aka kawo abinci. Annabi ya hana mutum ya yi sallah saboda me? Zai akwai yiwuwan ya yi sallah duk tunanin shi yana kan wannan abincin. Sannan malam ya ce akwai husnu ta'limin rasuli sallallahu alaihi wasallam, akwai kyawun karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya ce a sanyaya sallah sai ya kawo ta'lil, ya kawo me yasa, ya ce saboda a wannan zafin wato numfasawa ne na wutar jahannama. Kaga in har da kana ji za a sanyaya sannan ka ji ga dalili, to shikenan sai ka samu natsuwa. Amma kawai ya ce a sanyaya ya shiru, za ka ga ana ta tambayan to me dalilin, me dalilin da makamantansu. Sannan abu na gaba malam ya ce akwai wujudun naril an, akwai wato samuwar wuta yanzu haka wutar tana nan tana jiran masu shiganta. Allah sa ba ma cikin su. Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya tanade ta, kamar yadda wannan matsala ce ta da ta shafi aƙida. Akwai waɗanda ba sa suke ga cewa yanzu haka ba halicci wutar jahannama ba, wai sai an koma an yi sabi ne sai Allah ya halicci wutar ya shigar da waɗanda za a shigar cikin wutar jahannama. Amma dai nasosi suna nuna cewa lallai yanzu haka wutar tana nan daga lokacin da Allah ya halicci duniya ya halicce ta tana nan, kuma Qur'ani ya nuna haka kamar yadda sunnoni ma kuma sun tabbatar da haka. Sannan abu na ƙarshe a ƙarƙashin wannan hadisi malam ya ce anna Allah subhanahu wa ta'ala qad yukhriju minan nari al-harara, cewa an Allah yana fitar da wato zafi daga cikin wutar jahannama har kuma zafin ya kai ga wato ya hauro muna jinsa. Wutar kamar yadda malam ya kawo nan cewa to da za ka tambaya ina wutar take, shine a ce maka tana can ƙasan ƙasan bakwai, asfala safilin kenan, tana can ƙasan ƙasan bakwai. Amma kuma duk da haka ka ji fa in ta numfasa, numfashin fa sai ya ratsa ƙasa daga ta bakwai din ya rinka ratsa ya ratsa har ya zo ƙasa ta tsaya ta ɗaya, sannan ya ƙullo muke jin shi a haka. To yaya inda misali ga mu ga numfashin kan kaga sai dai Allah sauwaka. To almuhim Allah subhanahu wata'ala yakan yi haka wato abinan. Malam ya kawo wata magana cewa akwai idan har mutane ga waɗanda suke wurin da kuma babu rana fa su ma suna iya ibradi. Ba so ko an fahimci maganan ba, inda ya ce sabida zafi ne, malam ya ce a'a su kan dama dan zafin ranan ne aka faɗi haka. To ana iya kiyasin haka kuma misali a ce to in sanyi ya yi tsanani a ɗan jinkirta. Malam ya ce musamman ga wanda ya yi wanka, ka tashi da asuba ka yi wanka, ka sa a lokacin ai za ka ji sanyi ko? Malam ya ce to babu laifi ka ɗan lulluɓu. Misali lulluɓu wannan ni na kawo maganan ba Malam Uthaymin da ya faɗa ba. Misali dai ka samu wani abu da za ka ɗan sha ɗumi haka ya zamana ka yi sallah cikin kushu'i. Sai domin wancan ma illar shi ne za ka yi sallan ba cikin kushu'i ba. Don haka idan ka lokaci ne na sanyi kuma ya zamana an shiga wani yanayi da misali an ɗan jika, ya ce to babu laifi a ɗan samu wani abu da zai ɗan ɗumama jiki kafin a kabbarta sallar sabida yanayi ɗin ya ba da daman a samu kushu'i. Amma lokacin da ka zo kana karkarwa bakinka na shakin ayoyin ma ai sai a hankali. Na haka babu laifi akan haka. Wallahu ta'ala alam. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗe shi daidai Allah ba mu ladan shi ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakurai Allah madaukakin sarki ya gafarta mana su, ya ba mu ikon gane su da kuma gyara su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am.